بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a, daren Asabar. Alabakar, kana nuni ga wani abu? Mike bas kunna ba ne ko? Na mu ci gaba ko? Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a, daren Asabar. Yau muna 27 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar yadda muka sanar, rana ce da insha Allahu ta'ala za mu yi amfani da ita da yau da gobe ya zamto mun karance wannan littafi da ke hannunmu, wato Ibadatun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ibadun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar a cikin watan Ramadana. Kamar ya haske kara da yawa ko kunni na ne? A kamar yadda muka sani, daga cikin manufofinmu na karanta wannan littafi shine zamto mun ɗauko samfurin Ramadananmu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin manufofinmu da karanta wannan littafi, ya zamto ranar alkiyama idan Allah ta'ala ya ce wa ya sa ku azumi, mu ce kai ka ce ya Allah. Ta hanyar wa kuka biyo, mu ce ta hanyar annabin ka sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa biyu to ya ci riba a kowane nau'in ibada. Su ne al-ikhlas wal mutaba'a. Na farko, yi domin Allah. Na biyu, yi yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan wata kuma kasuwa ce za a buɗe ta daga nan zuwa ranar Litini kamar yadda za mu ci. Idan ko aka ce an shiga kasuwa, ko shakka babu akwai wanda za su ci riba, akwai waɗanda kuma za su yi asaran abin da suka shiga kasuwa da shi. To fatanmu da karanta wannan littafi, ta ya za mu ci riban ba ma cikin asararrun? Ta ya za mu yi Ramadanar da ko da wata Ramadana bata cin mana muna raye ba, mu san Ramadana mu ta ƙarshe mun gwangwaje irin Ramadanan da ba mu taɓa irinta a rayuwarmu ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan ya gama, sahabbai sun gama haɗa sahu, zai musulmancin sallah, yakan ce da su: "Sallu salatal muwaddi'", ku yi sallah irin sallan mai ban kwana. Ma'ana ku ƙura a daka wurin yin sallan ku, irin ƙura a dakan da da a ce daga wannan sallan ba ka za ƙara wata sallah ba face mutuwa ce za ta riske ka, to ba za ka yi nadaman sallan ka ta ƙarshe a rayuwarka ba. To kama haka ya kamata watan Ramadanan mu ta kasance. Allah ta'ala bai ba kowa kalandan zuwan shi duniya ba, ba kuma zai baka kalandan sai ka shirya ka koma lahira ba. So da haka duk sanda mumini ya samu wata dama baya wasa da ita. Duk sanda musulmi ya samu kafa, riƙe ta yake zam har sai ya ci nasara a kanta. Daga ciki shine a baya in ka kalli rayuwanka za ka ga kayi sakaci da yawa. Akwai sanda yarinta ya ɗauke ka, akwai sanda ƙuruciya ya ci rabon shi, wani ma har kila an kauce hanya tuba aka dawo aka yi. To waɗannan lokutan da kai asaransu, zuwan Ramadana dama ce ka gina abin da ya suɓuce maka a baya. Zuwan Ramadana dama ne idan kai mai kyautatawa ne a baya, to ka ƙara kyautatawa kan kyautatawanka. Idan kai mai kuskure ne a baya, to Allah yana maka mara balale ka zo zai maka rahama. Wannan ba ƙaramin aba ce. Don haka nan wannan littafi daga cikin abin da ya sa za mu karanta shi, wallahi Duk wanda ya aiki da abin da ke littafin nan, to ya samu tsirar duniya da lahira. Saboda ibadu ne kusan guda 9 ko 13 ko makamancin wannan malam zai kawo, wanda dukkansu babu wanda ba wahayi ne ya koyar da su ba. Ko dai Ƙur'ani ne Allah ya ce kaza, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga yanda za ka yi. To duk duniya ko ba za ka taɓa zuwa da alkhairi ya kai irin alkhairin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi ba. Shi yasa fatan mu shine mu da za mu karanta, Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlasi da azancin maganan da za a fahimci saƙon. Ku da za ku saurara, Allah ta'ala ya buɗe zukatanku, ya ba mu mu da ku mi gamdakatar mi aiki da shi. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah ke cewa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Abu na ƙarshe kafin mu shiga, ba za mu yi mishi karatu ne irin karatun da muka saba yi daƙin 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 na littafai da muke a baya ba, sai dai kuma ba za mu yi karatu mai sauri wanda za a kasa fahimtar amfanin da ke ciki ba. Dalilai guda biyu. Na farko, lokaci ya riga ya ƙure, hantsi ya riga ya kalli ludayi, saboda kwana 2 ne a na uku insha Allah. Sannan na biyunsu, malamai da yawa suna karantarwa game da Ramadan, kuma za ma a ci gaba gashi kuma za a ta ji har daga waɗanda suke manyan malamai ba irin mu ƙananan ɗalibai ba. To da haka nan insha Allah za mu yi karatu ne tsaka-tsaki wanda za a amfana ba tare da kuma an tsawaita ba. Insha Allah kuma a darasi 2 nake fatan mu gama wannan littafin a kuma cikin awa guda 2. YYG. Insha Allah. So da haka shi littafin nan ko tarjaman shi ake kawai fassara shi zaka gamsu, saboda ita gaskiya a fili take, wahayi kuma ba shi da kura a kansa. So duk abin da muka ji a ciki insha Allah ta'ala, in ba wai na buƙatan kila sharhi ba, kawai za mu rinka tafiya ne a kai, domin za ku ga insha Allah ana fahimtar duk abin da ke ciki. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan mun sha bayani akan Bismillahir Rahmanir Rahim, musamman a littattafan Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin Al-Usaimi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Da sunan Allah mai gamamman rahama ga dukkan bayi, Ar-Rahim mai jin kai ga muminai su kadai. Malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala khatamal anbiya'i wa imamul mursalin, sannan tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa kuma jagoran manzanni. A idan kalman al'anbiya ta zo ga al-mursalin, yana ɗaukan dukkanin nau'in manzanni da annabawa da Allah ya turo mana. Sannan kuma khatam yana nufin karkace na ƙarshe, cikamaki ne shi, ko da ya zuwa ƙarshen ya fi su, ya fi waɗanda suka gabace shi daraja, sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce shi ne nabiyina Muhammad, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala alihi da alayensa, wa sahbihi da kuma sahabbansa ajma'ina gaba ɗaya. Wannan ke nuna maka ko baka san waye rubuta littafin ba, wannan littafi ciki lafiya baka lafiya, saboda baka ji an zagi sahabbai a ciki ba, kuma ba a keɓe ko ɗaya daga cikinsu ba. Wannan yana baka tambarin malamin Ahlus sunna ne, malami ne da yake tafarki wanda yake datacce. Malice amma ba'adu, bayan haka, fa inna shahar ramadana shahru ibadatin wa ta'atin wa qurbin ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Lallai watan Ramadana shahrun, wata ne wanda yake shahru ibadatin, wata ne na bautan Allah. Ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah ko wa yardahu min al-aqwal wal af'al al-zahira wal batina. Duk wani suna na wani abu da Allah yake so ya yarda da shi, a furuci ne ko a aiki na fili ko na ɓoye, sunansa ibada. Ina fata mun fahimta. Akwai ibadan da da zuciya kawai kake yin ta, kamar me? Yarda da akwai Allah, yarda da Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, Allah yana sama kuma ya daidaita akan al'arshi, iliminsa ya kewaye ko ina. Wannan da zuci kawai ake so ka yadda. Alkiyama za ta zo, yarda ne wannan. Ina fata mun gane. Akwai kuma al'akwal, akwai wanda furuci ne, kamar karatun Qur'ani. Allah yana son karatun Qur'ani.
Kaman kiran sallah, kaman tasbihi, kaman azkar kowane iri, kaman sulhu tsakanin wanda suka samu saɓani, duk ibada ne. To wannan su ne wanda suke na furuci. Akwai kuma wanda al'af'al da aka kawo, ba a ce a'mal ba, sai ya game hadda ayyuka na gabbai. Akwai wanda ta hada da kudirin da mene da furucin da dukiya da gangan jikin, kama aikin hajji. To shine anan mala ya ce wata ce shaharu ibadatin. Mun tsaya a nan don ka gane cewa abin yana da faɗi. Wani shi malami ne, bai mallaki duniya ba, amma zai cika duniya da ilimi a Ramadana, duk jama'a su amfana da shi. Za a ji sautinsa kwararo kwararo, tudu da kwari, birni da ƙauye. Shi arzikin da jama'a za su ci a jikinsa kenan. Wani kuma dukiya ne Allah ya bashi, don haka sai ya sa wasu kyautar da sai dai su yi kuka wurin masa godiya. Kaga shi ma wancan ibada yayi, wannan ma ibada yayi. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa, wanda bai da duka biyun ya tashi ya je saurari abin da Allah ya ce, shi ma ibada yayi, kuma Allah zai biya shi. Jama'a muna tare? To shine anan malam ya ce wa ta'atin, kuma wata ne da ake ma Allah da'a. Da'a shine ka yi abin da Allah ke so, ka bar abin da baya so. Ka ja ce biyayya muke ce masa da Hausa ko? To biyayya ai ya shafi an hana ka ka bari, in an umarce ka kai. Idan aka ce mutum yayi ya ƙi, ko aka ce bari ya ƙi bari, bai yi biyayya ba. To da'a shine abin da Allah ya ce a yi a ga kana yi, abin da ya ce a bari a ga ba ka yi. Wa taqarrubin ila Allah, sannan kuma wata ne da ake neman kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, bi anwa'il qurbat, da dukkan nau'ukan mene kusanci. Na san wata mata da wata 7 take tana tara kuɗin siyan gero da zoɓo da siga don ta shayar da mutane a watan Ramadan. Kaga wannan tattali ne, dukawa ne nesa da ƙofa, abu ne kuma mai kyau na neman kusanci. Wal a'malu salihat, da kuma ayyuka nagari. Ba a ce ma abu amalu salih sai ya haɗa waɗancan siffofi da na faɗa a farkon bayani na. Aiki bai zama nagari sai an yi shi don Allah, sai an yi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Malai ce wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana daga cikin shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan, a duk lokacin da watan Ramadan ya shigo, daga cikin shiriyansa al-iktharu min anwa'il ibadati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko yana yawaita nau'ukan ibada, yana yin su nau'i daban-daban kuma yana yin su da yawa. Jama'a kun fahimta? Saboda shi watan Ramadan, to da Hausa wata mace ce ko namiji ba? Namiji ne ko? To masha Allah, da Larabci ma haka ne kenan. Shi watan Ramadana wata ne da ake so ka kura a dakanka a ciki. Saboda me? A cikin watan aka kure maka shiryanka, dan saukar maka da Alkur'ani a ciki. Inna anzalnahu fi lailatul qadr ko inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Duk waɗannan ayi shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Yanda Allah ya kure ya gwangwaje ka da shiriya a watan, kai ma haka ake so ka gwangwaje kanka da ibada. Ba Allah zaka gwangwaje ba, kanka zaka gwangwaje. Saboda duk abin da kai kanka zai dawo ma. Ba Allah ne zai amfana da azumin ka ba, ba Allah ne zai amfana da sallan ka ba. To amma dai Allah yana so ya ga godiya. Daga cikin ko godiyan nan shine a watan da aka saukar mana da littafin da ya fi kowanne, to a tar da mu muna ibadan da ya fi kowanne wata. Kuma wallahi duk abin da ka fitar a Ramadana sai Allah ya baka abin da ya fi shi. Ba fa kuɗi kaɗai nake nufi ba. Idan ka dage ka koyi sallah da gaske a Ramadana, to Allah zai taimake ka ka riƙe sallah. Duk wanda ya riƙe sallah ko aljanna ne makomansa. Haka nan in dukiyar ce, Allah ta'ala ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In dai za ka yi Allah zai ƙari. To Allah ka ba mu ikon yi kuma ka ƙara mana. Sai ya ce yana yawaita nau'ukan ibada. Wa kana yakhussu ramadana min al-ibadati bima la yakhussu ghayruhu bihi min ash-shuhur. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana keɓance watan Ramadana da ibada, irin ibadan da baya keɓance sauran watanni da irinsa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yurghibu ashabuhu fil ibadati wa ta'at. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan Ramadana ya zo, ba wai shi da kansa ba, a'a, yana yawan kwadaitar da sahabbansa su rinka yawan ibada, su rinka yawan yi ma Allah biyayya. Wal iqbalu ala Allah ta'ala, kuma yakan kwadaitar da su su tashi su fuskanci Allah da gaske.
Ka san shi Allah sai ka yi da gaske yake nuna maka kai da sannan zai kula da kai. Sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mun shari'o'in dokokin musulunci. Aka gaya mai, ya ce su ne eh, su ne eh. Ya ce ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da gaske ke ya tsira. Wani sahabin aka ba shi dukiya ya amsa, an zo yaƙi, ya ce a'a, ni fa ba don dukiya na biyo ka ba, na zo ne in fafata in yi jihadi fi sabilillah. Ya nuna wuyan sai ce a harbe ni da kibiya ta nan, ina kara addinin Allah ta fito ta nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in gaskiya ya faɗa Allah zai gaskata shi. Ba a jima ba sai gashi an zo da shi yayi mutuwar shahada, inda ya nuna ta nan kibiyar ta shiga. A shi Allah in ka ga sakwa-sakwa kai kai sakwa-sakwa, amma duk wanda ya yi ma Allah da gaske to wallahi ya san Allah ƙarshe ne. An fahimta ko? Eh, duk inda za ka ya riga ya cimma wurin subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu je da alkhairi. Mala ya ce annabi sallallahu alaihi yana kwadaitar da su fuskanci wannan wata fi hadha shahar, su zamto masu fuskantar Allah da gaske. Duk abin da kake so ka koya, Ramadana makarantar koyansa ne. In sallah ne, in karatun Qur'ani ne, in azumin nafila ne ke baka wahala, daga Ramadana zaka iya miƙewa. Idan taba sigari kake sha kake so ka tuba, koya a Ramadana, daga nan zaka bari insha Allah. Jama'a mun fahimta ko? Shine sai ya ce fa yaqul, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana awwal lailatin min shahri Ramadan, idan daren farko na watan Ramadana ya kasance, yaushe ne daren farko? Ran da aka ga wata ko bayan an kai azumi ɗaya? Yawwa, da yanzu yau za a ce an ga wata, misali da yau Lahadi ne, sai a ce an ga wata, daga yanzu an shiga daren, ba sai an gama azumin ba. To idan aka ga watan nan, suffidati shayatinu, ana ɗaɗɗaura shaidanu, wa mardatul jinni, da kangararrun aljanu, wa ghulqat abwabun nar, kuma Allah na umarni da a rufe dukkan ƙofofin gidan wuta. La ilaha illallah. Falam yuftah minha babun, babu wata ƙofa ɗaya da Allah ta'ala zai barta abu, zai sa a barta a buɗe. Wa futihat abwabul janna, sannan za a buɗe dukkan ƙofofin aljanna. Walam yughlaq minha babun, kuma ba tare da an bar koda ƙofa ɗaya na gidan aljanna da ba a buɗe shi ba. Wannan kaga ko haka aka yi an mana gata. To tare da haka Allah zai umarci mala'iku su dinga shela suna yi kuwa, shine wa yunadi munadin fi kulli lailatin, a duk daren watan Ramadan Allah zai sa mai kira ya rinka kira. Me zai rinka cewa? Shine ya baghiyal khairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi taho, an buɗe ƙofofin alkhairi, aljanna ake magana. Mun fahimta ko? Ya kai mai so kai alkhairi aqbil, matso, kar ka fasa, kar ka ce ana wahalar rayuwa. Tsirara ka zo aka goge ka daga jini, tsirara za ka koma a sa yadin da ya fi kowanne arha a miƙa ma ƙasa. Abin da ka gabatar su ne sakamakonka. Baka zo da dukiya ba, ba za ka tafi da ita ba. Don haka miƙa ma Allah ya ije maka a taskan da network bai yankewa, a baka riban da ba mai iya baka shi. Ka babanka shine Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Lokacin da masu kuɗi suka yi mitin akan cewan dukiya za su siya kayansa a kaza, ya ce sai dai su ninka so 100, suka kasa, suka ce ba wanda zai iya, ce to ko ya siya. Suka ja da baya su ga wane ne wannan, sun san ba zai yiwu ba. Yana zuwa ce duk a rabe matalakawa, ubangijin mutane ya siya, wa kuma ya sai ya ja? Ba wanda ya ƙara magana cikinsu. To in tambaye ku yanzu, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da ya ciyar da wannan dukiyar mamako mai yawa, da su da suka yi rowa suka nemi su tsananta, duk ina suke? Dukkaninsu ba su. To abin da zai baka tsoro kuma shine da za a ce ka kawo sunayen waɗannan 'yan kasuwan, ba za ka iya kawo sunayensu ba, sai ka wahala. Amma shi da ya domin Allah, sai Allah ya tabbatar da nashi, ana ta ambatan shi. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa wa amma ma yanfa'u an-nasu fa yamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Shi yasa utruk atharan qabla ar-rahil, ka dasa wani aikin alkhairi kafin ka wuce. Daga cikin lokacin dasa aikin alkhairi mafi kyawu shahar Ramadan. Har abin da baka iya ka koya, kai kundin bala malam, duk yanda za a kar wuta ta ci naman ka kai kawai. Duk yanda za a yi a ce ba za a yi ma azaba ba, wallahi kai shiga a yi da kai. To watan Ramadana wata ne wanda ake wannan. Ga Allah na kele na cewa ya kai mai san alkhairi kusanto, ka fuskanto.
Wa ya baghiya sharri aqsir, ya kai wanda kake so kai sharri, mai neman ya aikata sharri, aqsir, ka taƙaita. Walillahi utaqa'u minan nar, kuma Allah yana da bayi da yake ‘yanta su daga wuta. Wa zalika kullu lailatin, kuma wannan ‘yantawan a duk daren watan Ramadana sai Allah ya ‘yanta bayinsa daga wuta. Ina fata mun fahimci wannan. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito hadithin. To sai malam ya ce wa min ibadatin nabi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadan, daga cikin ibadun da, ko za ka dan koma kan kafet, daga cikin ibadun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kula da su a watan Ramadana, awwalan, na farko shine siyamu Ramadan, azumtan watan Ramadana. Kayi mamakin musulmin da wallahi bai azumi, wallahi suna da yawa. In kana tsammanin wani bai sani ba ne, to akwai wanda da an ce an kusa ganin wata sai su nemi biza kawai su bar ƙasar su je ƙasar da duk kafirai ne ba sa azumi. Har a garin Kaduna nan wallahi akwai wanda aka same su haka. Allah ka shirya. Ba daidai ba ne. Ana koyar da kai ka sani cewa akwai azaba a lahira ne, shi yasa aka ce ka ji yunwa don ka san in ba kai abin da Allah ke so ba, ba zaman lafiya. Allah shiryar da mu. Mali ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu, duk wanda ya tabbatar ya shaida da shigan watan Ramadana to ya azumce shi. Malamai suka ce faman shahida, wannan shahidan suka ce duk wanda watan Ramadana ya zo masa, na farko musliman, yana muslimun, musulmi ne shi, balig, kuma shekarunsa sun kai na shari'a ta hau kansa, ya kai shekarun mafarki, sannan aqilun, yana da hankali ba mahaukaci ba, hadirun, mai mazaunin gida, sahihun, lafiyan salau. Kun ji waɗannan abu biyar shine ma'anan faman shahida. Suka ce wancan mai lafiyan, mai jinin al'ada ta shiga cikin waɗanda suke mara lafiya ne a wannan babin. Sannan wanda yake matafiyi ne, idan tafiyarsa ta kai yana da daman ya ajiye azumi ko ya abin. Sannan kuma ya zamto yana cikin hankalinsa. Wanda ya fita daga hankalinsa wa azumi bata wajabta a kansa ba. To Allah ya ce idan waɗannan sun cika ko azumce shi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, kun ga kyan littafin ko ya ba mu aya ga hadisi. Shi yasa na ce muku asalin ciki lafiya baka lafiya ne wannan littafin, ko bayanan shi bai kawowa, kawai abin da Allah da manzansa suka ce. Kuma dama a nan shirya take. Duk in kana neman shirya to kar ka kaurace ma alkitabu was sunna. In dai kana neman shirya, kuma in ka samu shirya a nan to ka tsaya. Duk abin da za a ƙara maka akan wannan za a wahal da kai ne a banza, amma ba shi Allah yake so ba. Shi yasa sai ya ce qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce man sama ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana, mace ko namiji, imanan, yana mai imani da yarda da Allah ne ya ce a yi, wahtisaban, sannan yana mai neman ladan aikin a wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Mun samu na farko. Na biyu ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ƙara cewa atakum shahru Ramadan, ga watan Ramadana nan ya zo muku. Mu ma kan mu kila nan da awa 48 ba wannan maganan ake ba. Mun fahimta ko? Ga watan Ramadana nan ya zo muku ku al'ummata, shahrun mubarakun, wata ne mai ɗauke da albarka. Idan aka ce albarka shine kasratul khairi wa ziyadatu, alkhairin da ke cikin sa yana da yawa kuma baya karewa, shine albarka. In ka ce ma mutum Allah ya maka albarka, kana cewa da shi Allah ya baka alkhairi mai yawa, kuma kada a wayi gari a rasa wannan alkhairin wata rana a tare da kai. To haka watan Ramadan yake. Faradallahu alaikum siyamuhu, Allah ya farlanta muku akan ku azumci wannan wata. Rawahu Nasa'i wa sahul Albani li ghairihi. Imamun Nasa'i ya ruwaito, sannan Malam Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta hadisin da waninsa. Sai malam ya ce wa haddara Nabi sallallahu alaihi wasallam min tarki iktinami fada'il hadha shahr. Wa haddara Nabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi, yayi jan kunni, ya ce a kiyaye Min tarki iktinami fada'ili hadha shahar, ya zamto cewan kabar cin riba da rabautan falalan da ke cikin wannan wata, kar ka yarda a yi baka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna tare? Ta ina? Ya ce na farko, kakka yadda ta wuce baka. Sannan wal insilahu minhu, kuma kakka yadda ka fice daga watan, saboda watan Ramadana ƙofofi biyu gare shi, ƙofan ganin wata ta ɗauka da ƙofan ganin wata ta ajiyewa. Daga nan sai ka ƙaddara an buɗe, ka shiga, ka fita, an rufe, ba shi kenan ba? To shine ce kakka yadda al-insilah, ka silale ka wuce ka fita daga watan, duna magfiratin lizunub, ba tare da kayi aikin da za a gafarta maka zunubanka ba, dan uwa. Wa raf'ul lidarajat, ba ma wai ai ma gafara ba, a'a, kakka yadda ya fita ba kai wani aikin da za a ƙara maka matsayi a wurin Allah ba. Ko da ƙwaron dabino ne da za ka rinka ba da wani guda ɗaya a masallaci wani yana ci, kar ka raina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka raina aiki alkhairi shay'an, ko mun kankantansa. In dai wannan abun mai kyau ne, kayi ƙaramin kayi babban, kayi ƙaramin kayi babban, dacewa kake nema. Malam ya ce dai duk magana ta ƙare ga hadisi, kuma wannan hadisi kam hadisin ne. Ya ce fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annan nabiyya, yawwa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sa'ida al-minbar. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya taka ya hau minbari zai huɗuba. Faqal, sai aka ji ya ce amin, Allah ka amsa. Ma'anan amin, Allahumma stajib. Amin, Allah ka amsa. Amin, ya Allah ka amsa. Bayan da ya gama huɗu ba ya sauko, ƙila sai aka ce da shi ya Rasulallahi, ya manza Allah sallallahu alaihi wasallama, innaka sa'idtal minbara, mun ga ka taka ka hau minbari, faƙulta, sai muka ji ka ce amin, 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 Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Kaga sahabbai suna da kwaɗayin alkhairi, za su so su je idan bala'i ne wacce ce don su tsere mata, idan kuma alkhairi ce wacce ce su kankame ta su ma a hau tare da su. Shine sai manzo Allah qala, sai ya ce da su sallallahu alaihi wa sallama, inna Jibril alaihi salam atani, ba komai sa ka ji na faɗa ka face mala'ika Jibril ne ya zo mani. Faƙala, sai ya ce da ni, man adraka shahar Ramadan, dan Allah ku ji hadisin nan, man adraka shahar Ramadan, duk wanda ya riski watan Ramadana ta riske shi mutum musulmi, falam yughfar lahu, bai yi tunani yadda za a gafarta mai, yayi aikin da za a gafarta mai ba. Ka san da ake zuwa makaranta a nemo certificate, ka san da ake kasuwa a bigi hanci a samo mai sauƙi, ka san duk yadda kake shiga ka fice a rayuwarka, amma Ramadana ta shigo baka san yadda za ka kai aikin da za a yi maka gafara ba. Fadakhala nar, har ya zamto amma mutum azaban da sai da ya shiga wuta, gashi ya taɓa halartar Ramadan a rayuwar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai malaika Jibril ya ce fa ab'adahu Allah, Allah ya ƙara nisanta shi, ya tsunduma shi a gidan wutan ya zauna da tushe. Qul amin. Malaika Jibril ba muta'in thamma amin, nazala bihi ruhul amin, man kana aduwwan lillahi wa Jibril fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Duk wanda bai san malaika Jibril, Allah ya ce kafiri ne original. Kwamandan mala'iku da ke ɗauko wahayi ya zo yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine gaba ya ce Allah ya amsa wannan addu'an, ya kake tunanin? Mala'ika Jibril ya ce Allah ya ƙara nisan tashi, ya danna shi, ya nisan tashi a wuta. Qul amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah ya karɓi wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma da na duba na ga gaskiyar maganarsa, fa qultu amin, sai na ce Allah ka amsa, dan tabbas bai kamata a samu mutum musulmi wanda ya san ni, ya ji ni, ya imani da ni, kuma Ramadana ta zo ya kasa yin aikin da za a yi masa gafara ba. Malai ce rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wa qala al-Albani hasanun sahih. Hadisi ne ingantacce. Ke sa ce muku littafin ko ba a sharhi ya isa darasi. Malam ya ce to ni kuma Wannan littafin da muke karanta, abinda na manta ban faɗa ba, galibin duk abin da ke cikin littafin nan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ne ya kawo su. In kana so ka gansu da faɗinsu, ka je ka karanta littafinsa mai suna Majalisu Shahar Ramadan. Shi yana da faɗi, ya kai kusan girman Riyadu Sa. Malai ce fa'ala kulli muslimin, don haka ya zama wajibi akan duk wani musulmi an yahdhura min ida'ati awqati hadha shahr, da ya kiyayi ɓata lokutansa a cikin wannan wata. Dan Allah, akwai masu ɓata lokacin nan ko babu? Wai sai kaga ana ganin wata, wani ya je ya siyo ludo, wani ya siyo karta, wasu kuma sai a ce an sa Ramadan Champions. Wallahi kabbaran da ake a wurin tafsiri bai kai rabin ihun da suke a filin ƙwallo ba. Kuma wai ana mutane cewa yunwa na kisa, ka kaje kana buga ƙwallo da yunwa a cikinka, ka kasa sarrafa wannan yunwan zuwa ga Allah. Me yasa ba su siyo Qur'ani sun raba maka ba? Ko jana'izan ka ba za su zo ban ka mutu. Wallahi da za ka faɗi a filin nan ka mutu, 1 over 3 na mutanen gurin ba lallai su zo sallar jana'izan ka ba, ma za su da aka yi da gawarka ba. Kuma gashi sai Allah ya tambaye ka game da addinin, wa ma dinuka, wa ma dinuka. Yanzu wasu fina-finan har a tashoshi, waɗancan tashoshin baɗalan, yanda kaga ana sa tafsiri a rediyo, su ma suna da series ɗin da za su sa a Ramadan. Kuma wani na nan sai ya kalla gaba ɗaya, amma ba zai iya kallon littafin Allah na minti 30 ba, sai ya ji hawaye na zubo mishi saboda bai ganewa, kurma ne, bebe ne, ba kuma zai je ya ji masu fassarawa ya ji abin da suke faɗi. Kar ka shiga cikinsu, don ga mummunan addu'a can mala'ika Jibril ya yi, annabi kuma ya amsa. Shi ne ya ce fa'ala kulli muslim, ya zama wajibi akan duk wani musulmi an yahdhura min ida'ati awqati hadha shahr, da ya kiyaye lalata lokutansa a cikin wannan wata, fi ma yuskhitu Allahu azza wa jalla, a cikin abin da ke fusata Allah mai girma da buwaya. Aw fil mubahat, kai ba ma ka aikata haram ba. Malam ya ce a cikin abubuwan ma da suka halasta waɗanda ba dole ba, ka rage suka ƙyale su. Bacci, bacci halal ne. In ka yi shi don ka samu ƙarfin jiki kai ibada, ya zama ibada shi ma. Amma baccin wuce iyaka a Ramadana kar ka yi shi, ka bari a gama sai ka ɗanyi wasu ka miƙe ka huta. Amma lalacewa ka zo kai ta bacci ana rabar rahama da gafara ba daidai ba ne. A nan garin wallahi na ga wasu matasa a wani gida, saboda mahaifinsu yana da kuɗi, wai ba a tashin su bacci sai ƙarfe 2 rana. Ya ce tabɗi jan Allah wajen gidan da ba bulala, asaran banza. Kuma abin takaicin shine waɗannan 'ya'yan ba za su taɓa jin tausayin ka ba. Ba irin 'ya'yan da ke jin rahamanka ba ne in ƙarfinka ya ƙare, ba irinsu ba ne, ba irinsu ba ne. Waɗanda suke jin tausayinka, wanda kake ganin sa a maɓuɓɓugan wahayi ne, su ne Allah ke juya tunaninsu. Irin waɗannan 'ya'yan su ne za ka mutu ka tara duniya ka bar musu suna "Oh my God, sorry guy." Ni na ga wanda aka gaya ma wannan a makabarta kan kabarin mahaifinsa. Na it's not easy, it's not easy, sorry guy, sorry guy. Wani haka suka dinga faɗi. Ya zo daga America. Wannan ne har ya san da ake salatul Ibrahimiyya, wannan ne har ya san alhalal wal haram, wannan ne ya san asma'ullahi husna wanda aka roki Allah da su yake amsawa. Ina ya san su? Kana kabari ana ma hisabi, yana duniya yana ɗaukan mata, yana casu, yana shan giya. Malam, Allah baka dukiya, ba Allah ajiyanta, miƙa mishi kafin komai. Ba ana cewa kar a kyautata ma mata da 'ya'ya ba ne, a kyautata musu, a taimake su, amma billahi allazi la ilaha ghairuhu, ka fara gina lahiranka kafin su. Number one primary assignment ɗinka neman aljanna ne. In kowa zai je aljanna baka ciki, malami aka yi ba yi komai ba. Amma ka je aljanna sai ka kira wasu su ma su taho. So don haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malai ce ya dace mutum ya yi amfani da lokacinsa, kar ya lalata a cikin abin da zai fusata Allah ko a cikin abubuwan da suka halasta. Abu ne halal ne, amma in zai shagaltar da kai a Ramadana, ya haƙuri da shi. Mun fahimta ko? Kamar me a wannan lokacin? Idan da kana cin shinkafa 'yar gwamnati mai tsada, tukunya biyar ake gidanka, mai da shi uku, sassauta, ko kana da wadatar miƙa ma wasu biyun su ci. Kai ma Allah zai ciyar da kai daga aljanna, Allah zai baka. Ina fata mun gane. Ka koya ma kanka discipline ɗin, ko kana da shi ba a wuce iyaka. Ga 'yan uwanka can wanda kuke sujada tare, wallahi wani za a sha ruwa, kunu wanda ba suga bai da shi a gidansa, kunu mara suga bai da shi.
Amma sai kaga wani har ana zubar da abinci ta kwatan gidansa. Ina amfanin mu? Me yasa kaga Allah ya haɗa mu ya ce li ta'arafu, ku san junanku? Ai don ku taimaki junanku ne. So da haka in kana da shi, rage ka miƙa. Allati la tujaru alaiha, duk abin da yake halal ne babu lada, ka kiyaye shi a Ramadan. Fa innal musi, Malam Usaimin ya ce saboda duk wanda ya munana aiki a duniyan nan, idara al muhsinina yawmal qiyama, idan ya ga wanda su suka yi haƙuri suka ba Allah suka kyautata aikinsu a ranar alkiyama, nadima ala isa'atihi, wallahi zai nadama akan munana aikin dai a gidan duniya. Wa tamanna, kuma zai ta guri, amma guri mara amfani. Zai ta guri allau kana ahsana mithlahum, ina ma da ya kasance kaman kwatankwacinsu. Walakin sai dai gaskiyan magana shine bar wannan batu, haihata an yanfa'an nadim, nadamansa ba ta taɓa amfanansa, ya riga an wuce wurin, ba zai yiwu ba. Aw yajidul buka, ko mutum kaga yana kuka a filin alkiyama, ya laitani qaddamtu li hayati, haka wani zai faɗi. Duniya ba ta tsinana mishi komai ba, ina amfanin da yi? Kuma wallahi kila a duniya su ne waɗanda in sun wuce kowa sai ya jinjina. Kila sun mallaki abin da su kansu ba su san adadinsa ba. Amma shi Allah yana awo ne da ɗa'a, ba wai da tarin duniya ba. Wal hasra, me ya kai girman baƙin cikin da mutum zai yi, wal alam, da raɗaɗi na rashin yin ɗa'a. Malai ce ka kiyaye wannan. Sai ya ɗaura tunaninmu da wahayi, ya ce wa qad akhbara nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, anna minan nas, lallai daga cikin mutane akwai wanda man yasumu ala sabilil adati, yana azumi ne kawai na al'ada, ya ga iyayen shi na yi ne, an haife shi a musulunci yake yi. Bal ma wani da zaka ba shi zaɓi ba ma zai zaɓi azumin ko musuluncin ba, wani abin zai zaɓa. Zaka gane wannan ta yadda zaka ga bai damu da addinin ba, ba yana ma jin haushin addinin da masu addinin. Duk wanda kaga yana jin haushin sunna da musulunci, yana jin haushin masu addini, wallahi da zaɓi za a bashi ba zai musulunci ba. Saboda ko annabin Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam sai ya ji haushin shi. Saboda wanda kake ji haushin su, wa ya sa su? Allah da manzansa. Wa suke koyi da shi? Allah da manzansa. To da kake jin haushin su, wa kake jin haushi? Allah da ya ce sai su yi, da annabin da ya koyar da abin da suke yi. Abin da kake jin masu addini na yi ranka bai so, da annabin na nan shi dai zaka ga yana yin, ashe shi ma da zaka ƙi shi. In ko ka ƙi shi, taɓewa kenan. Shi yasa duk ran da ka ji zuciyarka na ƙin addini da ma'abota addini, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda na ga wani dan uwana gayu yayi ko wani bidiyo, kila kun gani a mota, ya ce ka san wani abu, yau azumi saura kwana 15, amma ƙwalsa na tana nema taimun walakanci ta motsa, to na ce a'udhu billahi minash. Gayu mutanenmu akwai imani wallahi. Bidiyon ya burge ni. Ya ce kaga in mutum bai sallah ran alkiyama za a murza shi, a murza shi kaman tsire. Na ce Allah ya tsare. Ana tare. Ai dai za a yi sallah ya azumi, to mu ci gaba da zuwa. Wata rana ba sai an ce a bari ba. Allah ya ƙara mana daraja da shirya gaba ɗayan mu. Jama'a muna tare ko? Malai ce annabi sallallahu ya ba da labari akwai mutanen da kawai azumin su irin azumin al'ada ne, sun ga ana yi ne suke yi. Fala yakunu lisiyami atharun fi ta'dili sulukihi, akwai wanda azumi bai da wani tasiri a wurin daidaita ɗabi'unsa. Kafin azumi yana tauye mudu, azumi ya zo ya ƙara tauyewa, ya cutar. Kana zagin mutane, kana zaman majalisa ai ta zagin matan jama'a suna wucewa ana kallon su, wane ɓarawo ne. To in ba za ka iya kwato haƙin maka bashi da ubangijin da ya sa ta ya ji da shi mana, kai ma ka ji da kanka. To duk waɗannan abubuwan wani za ka ga azumi bai canza mai komai, har sai ka gama wasu saboda ƙarshen asara har kujerun zaman majalisa ake ƙara siyowa azumi ya kama. Kujerun zaman majalisa, Allah ya tsare. Wala fi tahdhibi mantiqa, sannan azumi bai da wani tasiri wurin tsaftace furucinsa na maganganu. Fala ya'rifu min ma'ani siyam shay'an siwa al-imtina'i 'an at-ta'ami wa sharabi fatratan min az-zaman. Akwai wanda la ya'rifu min ma'ani siyam, bai san komai a matsayin ma'anan azumi ba, shay'an, ba abin da ya fahimci azumi, wannan abin da ake nufi da azumi, siwal imtina, face kawai shi yana ganin azumi shine ka kame Ani ta'ami, ga barin cin abinci, wa sharabi, da barin shan abin sha, fatratan min zaman, na tsawon wani lokaci, daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, kawai shikenan kai azumi. Wannan sunan shi kama baki, amma azumi sai an hada da imani da ayyuka na ƙwarai. Jama'a, muna ganewa ko? Saboda wani ma yakan fita bai samu komai ba har wannan lokacin ya kai, amma bai da lada in dai ba azumin yayi ba. Fahadha man qala fihi, irin wanda ke da wannan ɗabi'a da azumi bai canza halinsa, yana daga cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi yake magana a kansa, yake cewa man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar zance na azzur ba. Azzur suka shine al-kadhib wa qawlil batil. Duk wanda bai bar ƙarya ba da maganganu na ɓata, na ƙarya, na baɗala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal amalu bihi, kuma bai bar aiki da ƙarya da waɗannan maganganu ɗin marasa kyau ba, wal jahlu, ko bai bar wauta ba. Yanzu kamata da an fara Ramadana, malam, ka ji atmosphere zama conducive, da kaga musulmi kaga kaman kaga mala'ika. Dama azumin ƙoƙarin siffanta ka da mala'iku ake yi, su ne wanda ba sa ci ba su sha sai bauta da ibada. Aka ce kai ma ka ɗana daga cikin sunnar rayuwarsu. To amma wani sai ka ga zage-zage mutum na azumi da wasu ɗabi'u marasa kyau, shine aljahal, wauta. To duk wanda ya zama haka, annabi sallallahu alaihi wasallam ce falaysa lillahi hajatun, Allah ba shi da wata buƙata fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu, dan mutum ya bar abincin shi da abin shansa. Dan mutum kawai ya kama baki, in dai bai bar ƙarya ba, bai bar wauta da shirme ba, to Allah bai da bukatan wannan kama bakin da yayi. Ba wai bai da ladan azumin ba ne, za mu ji a gaba, amma azumin shi tauyayye ne. Wanda ya cika azuminsa da da'a ya fi shi matsayin ran alkiyama, ba za su zauna wuri ɗaya ba. Allah ya taimake mu. Malai ce rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito hadithin. Sannan sai ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ƙara cewa ruba sa'imun, so da yawa akan samu mai azumi, amma abin takaici shine hazzuhu min siyamihi, kaso raban shi da yake samu a azuminsa kadai shine alju'u wal atash, daga yunwa sai kishin ruwa, shine kadai rabon da ya samu. Imam Ahmad ya ruwaito, yannan kuma Imam Suyuti ya inganta hadisin. Sai malam ya ce wal ma'ana, abinda ake nufi da cewa da yawa akan samu mai azumin da bai da sakamako sai yunwa da kishin ruwa, abinda ake nufi shine annahu laysa lahu ajrun, ajru sa'im, ajru laysa lahu ajru sa'imin, bai da ladan masu azumi. Me yasa? Li'annahu hataka hurmatas siyam, saboda ya keta alfarman azumin, bi anwa'il ma'asi, da nau'ukan zunubai, ko na ido, ko na baki, ko na hannu, ko na al'aura, ko ma wanne ne. Wal munkarat, kuma ya keta alfarman azumin ta hanyar aikata wasu abubuwan da Allah baya so. Allah ka tsare mu. Wa dhalika qala ba'd salaf, wannan ne ma yasa wasu daga cikin magabata da suka fahimci hadisin nan suke cewa ahwanu siyamu tarku ta'am wa sharab, mafi kaskancin azumi shine azumin da kawai mutum ya bar ci ne da sha, babu sallah, babu karatun Qur'ani, babu sadaka, babu sauran abubuwan da ke raya imani da ibadan a ciki, kawai dai mutum ya kama baki, an sha ruwa, ya sha ruwa. To wannan azumin shine mafi kaskancin azumi a cikin nau'ukan azumin muka. Idan ana ba da lada, ladan mai wannan azumin shi yake ƙasa a ƙasa fiye da kowa. Duk wanda ya hada da ambaton Allah da sauransu, to ladan shi ba ɗaya ke da wancan ba. Dukkan su dai sun yi azumi, amma fa darajan wancan ba zai zama ɗaya da na mai wannan ba. Wa qad bayyana nabi sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya bayyana mana cewa anna siyamul haqq, cewa lallai azumi na gaskiya, irin azumin da ya dace idan mutum ya yi shi, wiqayatun min kulli fi'lin dhamim, yana ba mutum kariya daga dukkan wani aiki dhamim, ai ma'anahu makruh, kariya ne daga duk wani aiki wanda shari'a ba ta so, wa khuluqun marzul, sannan kuma kariya ne daga duk wani ɗabi'a na ƙasƙanci. Idan kana azumi kan ji imaninka ba ɗaya ba ne da ran da baka azumi, ko ba haka ba ne? Kai kanka kana jin daidaitonka da kusancinka da Allah ba ɗaya ke da sauran lokuta ba. Faƙala alaihi salatu wassalam, malam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-siyamu junna, Azumi garkuwa ne, junna garkuwa. Fa idza kana yawmu siyamu ahadikum, dan haka idan ranar da ya kasance ɗayan ku yana azumi ta nafila ko ta farilla, fala yarfus, kar ya rinka maganganu na batsa, wala yafsuk, kuma kar ya fice daga yi ma Allah da'a, ko da aiki ko da magana, shine fasikanci. Fa in sabahu ahadun, zai iya yiwuwa wani ya maka wauta in kai baka yi ba. Idan wani ya zo ya zage ka, ka san mai azumi an sai kan ɗan yi saurin fushi ko? Saboda yunwa kan sa nan da nan ka ji ka hasala. To in wani ya zo kar ka ce kai ka fara zazzage mai, a'a. In wani ya zage ka, au qatalahu, ko ya faɗa da kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul, to ni annabinka ga sako na yanda nake so ka kasance, ka ce ne da shi inni sa'imun, ni mai azumi ne mai kamewa, ni ba gama garin mutum ne irin ka ba. An inni sa'imun, nan ya sa inni da anni duka inni ne. Inni sa'imun, lallai ni mai azumi ne. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Malik ce fa hadha huwa siyamul matlub, irin wannan azumin da babu saɓon Allah a cikinsa sai kusanci da zaman lafiya da ibada, huwa siyamul matlub, shine irin azumin da Allah ke neman mu mu aikata irinsa. Jama'a kuna ji? Shine irin azumin da Allah yake neman mu da shi. Alladhi yaslu bi sahibihi ila nailil marghub, irin azumin da ke isar da ma'abocinsa zuwa ga samun abin da yake fata, yake kwaɗayi. Me muke fata mun gama da duniya? Aljanna. Kun fahimta? To irin wannan azumin shine wanda ke kai ma'abocinsa zuwa aljanna. Abinda malam ke nufi kenan. Sai ya kawo hujja saboda magana ce wadda sai dai wahayi ya wakilce shi. Yace ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda kuka yi imani an wajabta muku azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kama yadda aka wajabta akan wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ana tsammani da kyautata zaton in kun yi za ku samu tsoron Allah. Thaniyan, abu na biyu da ake so mai azumi ya kiyaye shine qiyamu Ramadan, tsayuwan watan Ramadan. Jama'a muna tare? Qiyamu Ramadan, tsayuwan watan Ramadan. Ka sa ma ranka ko ta warware ko ta waraye da kai za a yi kawai, insha Allah. Na faɗi wani hadithi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin cewa a watan Ramadana duk inda ake sauka Alƙur'ani mala'ika 70,000 ke sauka a wurin, mala'ika 70,000. To yanzu ko kaga ko shugaban ƙasa ya zo inda kake zaune a duniya dai an karrama ka, ballantana mala'ika. Jama'a mun gane ko? Malai ce qiyamu Ramadan huwa salatul laili fi Ramadan. Shikenan. Idan aka ce qiyamu Ramadan, tsayuwan watan Ramadan, shine sallan dare da zaka yi a watan Ramadan. Wa qad kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqumu tiwalul am. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya kasance yana tsayuwa ya sallan dare duk tsawon shekara, wata 11 nan gaba ɗaya baya barin sallan dare. Yana sallan dare ko da ba a Ramadana ba ne. Yana yin haka ne imtithalan liqaulillahi ta'ala, domin yin riƙo da faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, ba a cin nasara daga kwance, duk wanda kaga ya ci nasara sai da ya gwagwarmaya. Ƙum, miƙe ne, ƙumin laila, tashi ka tsaya a cikin dare, ka kayar da mazaje. Duk wanda ya tsaya a dare ya fi ƙarfinka. Duk wanda ya tsaya a cikin duhu na haske bawansa ne. Duk wanda ya iya miƙewa a cikin duhu da sanyi da zafi, to wanda ya fito da rana rago ne, wancan shine sadauki. Qumin laila illa qalila, tashi kai sallah a cikin dare, kakka rage komai face kaɗan a ciki. Saboda Allah ya san kasuwar dare mala ita ce kasuwar rahama. Allah ka sa muna da rabo. Wa qad imtadaha Allah ta'ala alqa'imina li salati al-layl, kuma haƙiƙa Allah ɗaukin sarki bayan ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar wani ya ce kai ai annabi bawan Allah ne, to Allah ma ya yabi waɗanda suke tsayuwa waɗanda ba annabawa ba, irina irin kafaran hula, in dai suna sallan dare Allah ya yabe su. A ina? Faƙala, domin Allah maɗaukin sarki ya ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, yana siffanta ibadur rahmanin ladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kun tuna ko Suratul Furqan, siffofi waɗannan takwas na muminai da Allah ya kawo. Ya ce daga cikin siffofinsu su ne za ka tar da su suna masu kwana suna sujada ga Ubangijinsu, sujjadan wa qiyama.
Sannan sai ya ce wa ƙala, a wani wurin Allah ya ƙara faɗi a cikin suratul Sajada, ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, kuɓoyinsu shine nan gefen kafaɗu kenan, yana nisanta ga barin shimfiɗinsu, suna masu mene? Roƙon ubangijinsu, khawfan, suna tsoron azaban shi, wa tama'an, suna kwaɗayin aljannansa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, da rana kuma suna ciyar da dukiyarsu saboda su samu kariya daga azaba, su ma a ba su aljanna. A gaba wata aya Allah ya kawo, kasuwar ta yi riba, ya ce mene? Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min mene? Min qurrati ayun. Allah ya ce ni ne za ku gwada majarinta, ku tashi a cikin dare don ku nuna ku zarata ne, to ni kuma zan gwada muku ni ne mai rahama. In kai ɗan adam ajizi za ka yi wannan bajintan, to ni Allah da aljanna zan gwangwaje ka. Ya Allah ka sa muna da rabo. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce afdalu, haka ne, afdalu salati, nan ya ce afdalu bis salati, kuskure ne, afdalu salati ba'da al faridati salatul layl, mafi daraja da fifikon falalan sallah idan ka cire sallolin farilla guda biyar da muke yi, ita ce sallan dare. Imamu Muslim ya ruwaito. Malai ce wa qad thabata anhu, kuma ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana yakhussu qiyamu ramadana bi mazidin min al-ihtimam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya khussu, yana keɓance qiyamu Ramadan, tsayuwan sallah a daren watan a cikin Ramadana, bi mazidin, yakan ƙara. Idan a wajen Ramadana awa 2 yake, in Ramadana yanzu kan mai da shi 4 ko 6 ko 5 ko fiye da haka. Min al-ihtimam, na daga abin da shafi himma da ba da kulawa, yana yin shi fiye da sauran watanni. Wa min zalika, dan ku tabbatar maganan haka yake, daga cikin haka annahu sallallahu alaihi wasallam raghaba fi qiyam Ramadan, ya sanya shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu mu rinka yin tsayuwa na sallah a watan Ramadan. Malam, ba mamaki fa baka da sauran shekara bayan wannan. Shi fi komai sauƙi, wallahi alazim. Shi yasa duk yanda za a yi in ka san kana laifi, kai sulhu da Allah a watan nan. Abinda ka san baka taɓa yi baka yi. Wannan zigan shedan ɗin wai rayuwa ta yi wahala ana cikin kunci, ƙarya ne. Aljanna na nan, wuta na nan. Za mu yi aikin aljanna, za mu nisanci wuta. Kuma ba yanda za a yi, ba kuncin rayuwa ba, ba tsadar rayuwa ba, ba wahalar rayuwa ba, ina muku rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ba za ka aljanna ba sai ka wahala. Manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa yake cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara ku ji, kar ku yaudari kanku, kar ku cuci kanku. Hajar Allah tana da tsada, ba arha gare ta ba. Aljanna ta muta ta mazaje ce. Allah ma sai da ya ce minal mu'minina rijalun, ko a mu'mina akwai zarata. Kar kai tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je aljanna ana rotsa masa goshi, ana karya mai haƙori, yana cewa kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahum, kafafuwansa na kumbura yana sallan dare. Kai tsammanin shi ya je aljanna ta wannan hanyar, wai kai ka zo kana tsammanin kafanka irin fuskanka zaka wuce lafiya lau, ai a firdausu insha Allah. Malaka, tashi kai aiki. Imalu fa sayarallahu amalakum. Wallahi kana son aljanna sai ka zama mumini, sai ka yi da gaske. Aikin nan kuma kowa da irin daman shi. Daman da Allah ya ba matashi la'alla bai ba mai shekaru ba. Idan mai shekaru zai minti 15 nan ne iyayensa ya kura gayan nasa. Amma kana matashin da zaka iya ja ai sauka, ka je kana alamtara, ka je kana alamtara, kuma ka koma kana surutun ƙwallo, ka tafi gidan ƙwallo. Kai ka san me kabari kuwa? Ka san ma'anan wannan zi'ati garqa? Ka san ma'anan wannan aya? Wai baka ga Allah bai haifa ba, ba haife shi ba? Kai har yanzu baka gane ka saba mai zai bata maka ba? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baka ga kan ya rasu duk sai da aka ɗauki 'ya'yan shi ba, dan kar wani ya fake da dangantaka. Wadda ma ta biyo bayan an barta ne saboda kar a ce za a ba da annabci, an san mace ba ta annabtaka. Kuma yana rasuwa ita ma ta bi shi, kuma ya gaya mata ita za ta fara bin shi.
Yanzu wannan duk sai ka ruɗi kanka, wala ka ruɗi kanka. Malam, ka tashi ka yi da gaske, aljanna ta gida mutanen kirki. Duk wanda ka gani a aljanna, wallahi mutumin kirki ne, kuma sai da yi da gaske. Shi yasa gaisuwan farko da Allah zai ma 'yan aljanna, ya Allah, don tsarkin sunayenka ka sa muna cikinsu. Za a ce da su me? Za a ce da mu insha Allah, salamun alaikum bima mene? Bima sabartum. Haka Allah ya ce, amincin Allah ya tabbata gare ku sakamakon haƙurin da kuka yi. In ka ji an ce ka yi haƙuri, daɗi ka ji? Ba daɗi ka ji ba. Wani jinya ne ake ba shi haƙuri. Mun san ba mu baka lafiya ba, kai haƙuri, zo ka huta a nan. Wani mun baka dukiya ta karye, zo a baka arzikin da bai karewa. An ta zagin ka akan sunna, baka ja da baya ba. Wai wani yanzu yana tsoron za a zage shi saboda yayi sunna, kuma za ka aljanna? Su ƙi ka mana, su zage ka mana, in sun gaji su kashe ka mana, inda suka kai ka ba za su bane? Za su je. Kuma za a tsaya yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin, su faɗa ka faɗa, Allah ya hukunci, an gama. Amma addini wallahi ita ce hanyar alkhairi. Duk in ka ji ana ce maka ka yi addini, to aljanna ba ke shirin kai ka, ba Abuja ba. Ba maganan contract da bila ba ne, maganan udkhuluha bi salamin aminin ake. So don haka watan Ramadana, yan uwa, dama ne kuma fili ne da za mu dage mu irin waɗannan ayyuka. Ku yi haƙuri in magana ta zo aka duk mu tafi a hakan, yanayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan a tsaye ai mene, ai sallah a cikin Ramadana. Wa akhbara, kuma ya bada labari, annahu sababun fil maghfira, sannan yana sa ai ma mutum, dalili ne da ke sa ai ma mutum gafara. Mithlu siyam Ramadan, kamar yadda shi ma azumin ke sa ai maka rahama, sallan cikin sa ma yana sa ai maka rahama. Faqala alaihi salatu wassalam, ta inda manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man qama Ramadana, duk wanda ya tsayi a watan Ramadana, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da cewa tsayuwan sallan da yayi Allah ne ya sa shi, wahtisaban, kuma yana neman lada a wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ya tsarin yake ne? Na sanar ranan, na yi bayani akan lokaci ranan. Galibi muna daura, mukan iya yin zama biyu a lokaci ɗaya. Mu zarce baba, ai ba malam tambayi kowa ba. Na samu green card dan dama dattawa ne abun tambayan. To ku yi haƙuri, sai mu je turmi na biyu, shi ko minti 40 muka samu ya isa insha Allah. Bismillah.